إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Safar ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Kinan rana irin ta yau, rana irin ta yau, mana 22 ga wata na Safar, ba wai yau ranan Lahadi ba, rana irin ta yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya, kuma rashin lafiyan shi na ƙarshe. To daga nan zuwa Rabiul Awwal, kaga yau 22nd, muna da kwanaki 8 maximum watan ya ƙare. To zuwa Rabiul Awwal shikenan ya bar duniya ke. Ai kaga in ina da hankali, in ji, in ina da, ban ce wani ba fa, in ina da hankali, ina ga wannan ranakun kawai sun ishe ni wa'azi. Ranakun da manzon Allah ya fara rashin lafiyan ƙarshe kuma har ya zo ya bar duniya, a yana ga sun ishe mu wa'azi. Tunda har manzon Allah ya zo ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama, to ni ma ko kai ma. To a karatun da Malam Mujahid yake mun, Allah saka da alkhairi, yana da hanzari, da maimakon a bari haka kowa ya tafi, ce to ya kamata mu ɗauki maudu'i ɗaya, maudu'i ɗaya. To da duba a ciki ba a zo gurin ba, akwai maganan as-sunna. In an ce sunna, kishiyar me? Bidi'a. To ina da buƙatan ɗan yi maganganu kaɗan akan su bidi'o'in. Sunnar da farko mu riƙe ta, sai kuma bidi'ar mu nisance ta. Yau kamar yadda ake faɗa, sunna sak, bidi'a kuma sam. Da ma bidiyoyin sai mun yi hankali, kada ni ma in je in faɗa ramin bidi'a, ban san na faɗa ba. Kuma ni ce a ai gaba ɗaya ni ai alhamdulillah. To dangane da bidiyoyi, littafan suna da yawa, suna da yawa, kowanne gwargwadon yadda ya ɗauke yadda zai yi magana. Daga cikin littattafai akwai wannan Ƙamusul Bida, ƙamus ɗin bidi'a. Ce ok, bidi'a ma tana da ƙamus. Ce oh, Ƙamusul Bida, ba bidi'a ba, bidi'a guda ɗaya ke biɗa, ƙamus ɗin bidi'o'i. To ba abin mamaki ba za ka ga Ahlus Sunna ya riƙe wani abu, amma shi ma ɗin abin da ya riƙe menene? Bidi'a ya riƙe. Matsalan ke Ahlus Sunna ba ɗan bidi'a ba fa, daman shi ɗan bidi'a alhamdulillah yana binjin binjin ne a cikin me? A cikin bidi'a. To yanzu yana maganan Ahlus Sunnan ma tukunna, ba abin mamaki ba shi ma na binjin binjin cikin me? Bidi'a. Ce to wannan littafi na farko ke Qamusul Biɗa, ƙamus ɗin bidi'o'i, wanda shi ne Salahuddin Mahmud, Salahuddin Mahmud. Littafi na biyu muna tare da wannan littafin Albida'u wal Muhdathat wa ma la asla lahu, bidi'o'i da fararrun al'amura da kuma abin da ba su da asali a addini. Shi ma Hamud ibn Abdullah al-Matar, Hamud ibn Abdullah al-Matar, Albida'u wal Muhdathat wa ma la asla lahu. Daga cikin littattafai akwai wani littafin ɗan Malikiya, shine al-Imam, kuma ya daɗe littafin. Shi an haife shi a ya rasu hijira tana 530, 530. Ya bai dai cika shekara 1000 da rasuwa ba. To amma dai ba nisa, ba nisa. Shine wannan al-Imam Abubakar Muhammad ibn al-Walid at-Tartushi al-Maliki, Al-Hawadith wal Biɗa, fararrun al'amura da bidi'o'i. Kuma yana rakaza sosai akan malikiyanci, malikiya suka ce akan kaza. To yana da muhimmanci. Daga cikin littattafai, ok, akwai wannan mun saba ganin shi kuma an ta karanta shi ma a Najeriya, na Usman bin Fodi ko shine me yawa, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ihya'us Sunna, yani rayar da sunnoni da kuma ikhmad. Shine me ikhmad? Kamar wuta in an yayyafa mata ruwa ko a kwara mata ruwa, da matar da bidiyo'i, haka za a ce ikhmad, matar da bidiyo'i. Muke akwai wannan at-tahdhiru min al-bid'a, at-tahdhir min al-bid'i, shi takaitacce ne, yana cin abin da su harami suke ƙoƙarin buga shi, suna raba shi kyauta kyauta ne. At-tahdhir min al-biɗa, tsoratarwa akan me? Bidi'o'i. Amma shi ya faraka za akan rasa'il guda uku ne anan. Akwai hukumul ihtifal bil maulidin nabawi wa ghairiha, mun kusa shiga kenan ko? Sai kuma hukumul ihtifal bi lailatul isra'i wal mi'raj. Sai kuma risala ta uku, hukumul ihtifal bi lailatin nisfi min sha'ban. Yau ka ganda za a yi shi a karance zai fi gamsarwa sosai, amma a zo a yi muhazara kawai ce wannan suna cin mutuncin mu, wannan makiyan manzan Allah, wannan kaza kaza. To akwai wannan alba'is ala inkaril bida'i wal hawadith, alba'is ala inkaril bida'i wal hawadith, mana inkarin bidi'o'i da kuma fararrun al'amara. Daga cikin littafai akwai wannan albida'ul hauliya. Oke, shi wannan ya rakkaza akan me? Bidiyoyin da ake yi a shekara-shekara. Zai ɗauki mana kowane wata, kowane wata sai ya rakaza akan watan, me ake a watan na sunna, me ake a watan na bidi'a. To wannan wayansu daga cikin littafai da aka yi akan bidiyo'i ke. To yanzu za mu rakaza akan ina mafita daga bidi'o'i. Al'amarin farko dai mu riƙe sunnar ke. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula, fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balagul mubin. Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da farko mu riƙe sunna. In mun riƙe sunna, to insha Allahu mun kuɓuta daga me? Bidi'a. To shine ayoyin da suka zo da yawa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ce ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wannan tana ɗaya daga cikin sanannun ayoyi a Qur'ani, musamman gurin ɗan izala. Alhamdulillah, in ka duba ayoyin da aka fi ja, wannan tana ɗaya daga ci. Ce okay, ya ayyuhal ladhina amanu, na'am, ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Musamman maganar da'a da'a, wannan tana ga cikin abin da aka fi janta sosai. To fa in tanaza'tum fi shay'in, amma shi ba a jan shi sosai, ba a jan wannan. Farudduhu ila Allahi war rasuli, kuma guri dai suke fa. In kuntum tu'minuna billahi, ji sharaɗin da Allah ya kawo fa, wal yawmil akhiri, ki ta zalika khairun wa ahsanu ta'wila. To mafita na farko, alwiqayatu min albida'i, shine mu riƙe sunnar. Shine zaka ji ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku.
Shine za mu ji ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillah walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk lokacin da ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Okay, rayuwa kenan ba irin wannan rayuwar da muke mu ci mu sha shine a in ya kira mu zuwa ga abin da zai rayar da mu, rayuwa na addini, rayuwar da za mu samu a can kiyama. Okay, ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ina ma nan qaddamtu li hayati? Da na ƙaddamar ma rayuwata ta lahira tun daga nan duniya. To ya ayyuhal ladhina amanu, wannan mafitan farko kenan, al-i'tisamu bil kitabi was sunna shine mafita na farko daga bidi'o'i. Matukan ba mu riƙe kitabu sunna ba, mu ma muna nan cikin bidiyoyi. Kuma ka duba sosai, in dai an sake kitabu sunna to an fada bidi'a ke. Har Ahlus sunnan fa nake magana, ba wai ana magana da wani, har Ahlus sunnan in an ce alkitabu was sunna kuma sai aka tsaya ana ta laɓe-laɓe, ana ta biye-biye, to shikenan an fada an koma. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. To kaga mafita daga bidiyoyi ke da kuma irin ayoyin da suka zo, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Okay. Ya ayyuhal ladhina amanu, kuma bin mamakin sai Allah ta kira masu imani. To imani shine zai motsa mu zuwa mu riko da littafin Allah, mu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah, sai ce wa rasulahu. Oke, wancan da muka karanta, ya ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Amma nan fa ya ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Kada mu juya baya muna ji. A karanta maka aya ce a'a, ko kai ne baka fahimci dai ayin yadda take ba. Ce okay, ce kai ne ba dai baka fahimci ina ayar ta dosa ba, kuma gashi abin baro baro yake. Ko a kai ne dai baka fahimci hadisin daidai ba. Shi sai malkwasa bakin hadisin sai bi son zuciyar shi. Ce a wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, ya kuma imani ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Dole shine kashin bayan tafiyan yaƙi da bid'a ke. Allah ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Okay, mi riko da littafin Allah gaba ɗayan mu, kada mu rarraba. Kaga kenan mun yi riko da littafin Allah gaba ɗaya, khalas, mun kasance akan turba ɗaya ke. Amma ba haka ba, wallahu musta'an. Da kuma wasiyoyi 10 da Allah ya yi, sai ya cika ta da me? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, al-ittiba. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, subul ƙananan hanyoyi. In muka bi ƙanana ƙananan, fatafarraqa bikum an sabilihi, ga asalin main road, kai ka ce wai zaka bi wani shortcut shortcut, to kuma kai baka gane hanyar ba, kuma hanyoyin akwai haɗari. Wai zaka je Mangu ne, ni da ban san hanya ba, kawai zan bi dogon hanya daga Bukur straight, in na je mararraban jama'a, yawa straight kawai straight. Amma kai baka san hanya ba, kuma an ce ka hanyar nan ba kyau, an fara cewa bari in yanke ta bayan jute. Eh, za ka yi yanke ta bayan jute, kuma kai ba hanya ka sani ba, yaya? Shikenan, Allah ya ma rahma kawai, shikenan, Allah ya ma rahma.
Ko ka san hanyar, in ka bi irin wannan hanya an ce an fara, an fara. To shine abin da Allah yake gaya mana. Ina ga za mu fi gane misalin da na yi, maybe za mu fi ganewa sosai. Fatafarraqa bikum an sabilihi, ba za mu gane me Allah yake nufi sosai, amma da wannan misalin in ce an fara, an fara, to in za ka bi asalin hanya da aka zuba security, to bi. In kuma ka ce za ka bi yanke yanke, ka bi ta du ta wane ne, ta wane ne, to shikenan, bismillah. Ana ga duk wanda zai bi ta du kuma an ce an fara, an fara, to sai dai ajalin shi yana ina? Yana gaba. Amma ba haka ba, shikenan, za a neme ka ne an batar da kai. To shine abin da Allah ke gaya mana kawai: wa anna hadha sirati mustaqiman, alkitabu was sunna, shikenan, fattabi'uhu kawai, wala tattabi'us subula. Shine matsalar mu fa. Kowa ka duba yana da selfish interest ɗin shi. Ga abu daidai da daidai, ce a ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba, mu dan rabe mana, ai ba zai yiwu ba, kai ma ka dan rabe. To sai kaga abin namu gaba ɗaya dai sunan sunnan ne, amma dai wallahu musta'an. Da kuma hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kawo mana. Okay, anan ma da yake cewa wasailul wiqayatu min al bid'a, al kitab was sunna shine farko. To ya kawo mana ayoyi, sai ce wal ayatu kathiratun fi hadha al bab wa hasruha laysa min as-suhulati bi makan. A ce an tattaro maka ayoyi da suka zo akan riko da kitabu wa sunna is not easy. Amma ce dai gashi nan, wannan dai sun ishe mu. To sai ce hadisai su ma da suke kwadaitar da mu akan mu kasance akan sunna, shine mafita daga me? Bid'a. La hasada illa fitnataini: rajulun atahu Allahu alqur'ana, mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, yana karanta Qur'ani ana al-laili wa ana an-nahari, ha sai makocin shi ya ji shi ya ce laitani utitu misla ma utiya fulan, kaitona da ni ma an bani irin abin da aka ba ma wani, fa amiltu misla ma ya'malu. To kaga ni ma in dinga aikata irin abin da yake aikatawa. Kaga yana kan littafin Allah ke. Da kuma khairukum man ta'allama alqur'ana, uke, wa 'allamahu. Sai dai mu al'ummar mu kaman ba shi ba ne mafifici, ba kaman mu ba ɗauke shi ma da wani muhimmanci. Mai karantar da Qur'ani, oke, malamin islamiyya, tunda shi ba a zanzaro a zo ko? Eh, ba a zanzaro kuma ba a biyan kuɗi da yawa. To sai kaga an fi himmatuwa da boko. To yaro zai tafi nursery, nursery aikin banza fa, har da wofi ma, ABCD ne kawai, sai 1 2 3, maybe zuwa 50, nursery 1. To in an yi wuta shine zuwa 100, nursery 1 ya ƙare. Nursery 2 shi kuma za a sake koma ABCD ne ta wani hanya daban, sai a ƙara daga 100 zuwa irin 200 zuwa 300, ya yi wuta zuwa 500, nursery 3 shikenan. Duka daga ABCD sai 1 2 3, sai wake-wake, shikenan. Kuma ka duba nawa ka kashe, sai kuɗin da yawa, maybe a duk fatara maybe 50,000 50,000, ba mai tsadan cancan ba, 50,000 50,000, ma'ana ka kashe dai 150,000, banda su transportation, yaron wa zai kai shi, wa zai dawo da shi, ji wa zai kai shi, wa zai dawo da shi. Shi ma wannan kawai kuɗin sai ka ji a wata nawa ake ba mai keke napep, za ka ji kuɗi ne mai yawa. To amma islamiyya fa za ce 200 a wata. To sannan a watan ma 200 ma ba ta samuwa. Wani uban ya zo ya gaggasa maka maganganu ma, sai ka ji la haula wala quwwata illa billah. To khairukum dai khairukum, mi ƙoƙari mu shiga man ta'allama alqur'ana, kuma ba sai an ce ka karantar gaba ɗaya fa, wa 'allamahu, ko da 'yan yara karantar da su daga alam tara kaifa zuwa minal jinnati wan nas, da Fatiha da wayannan surori takaitattu, ko zuwa amma. Khairukum man ta'allama alqur'ana kuma wa 'allamahu. To daga cikin hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallama Okay, ya ce mana fa alaikum bi sunnati. Okay, wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alaiha bin nawajiz. Me kenan? Ku riƙe sunnata da fiƙoƙinku. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Na hore ku da fararrun al'amara. Ji, fararrun al'amara, abin da za a farar bayana. Fa inna kulla muhdathatin biɗa. Duk abin da za a ƙage shi a addini to biɗa ne. A cikin addini, ba wai a duniyance ba. Wannan biɗa duniyawiyya. Annan alhamdulillah a duniyance ai bidiyoyin suna da yawa. Kai ba wani abu ma face yanzu bidi'a ne. To amma bidi'a diniya, yau kar ka ɗauko duniyawiyya sai ka zo ka maka ta akan me? Diniya. Asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba muka kakalo muka yi a matsayin addini, to kowaye fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Tun ka ɗauki hadisai da yawa su ma wannan shine mafitan farko daga bidi'o'i. Kagan da za mu riƙe wannan hanyar, shikenan na ga mun huta. Musamman ga wanda ke bin ɗariƙar Tijjaniya, inda zai ɗauki littafin Sheikh Ibrahim Inyas mai take Raf'ul Malam, Raf'ul Malam, a duba shimfiɗan da ya yi. Wannan yana kiran musamman ɗan Tijjaniya ke, kuma littafin sananne ne ai. Ni na da kwafi har guda biyu na littafin. Za ce Abu Ruqayya na ka samu? Ce ba siyarwa ake ba. Eh, tunda ana siyarwa ina zan samu? A kasuwa. Kai ma ka je kasuwan mana. To Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iqtida'an, ka ji ma sunan littafin, iqtida'an bi sayyidil anam. In Shehu Ibrahim me yake so ya shimfiɗa a littafin nan? Bin sunna, amma musamman akan wayannan matsalolin guda biyu: daga hannu lokacin kabbaran harama, lokacin ruku'u sake ɗagawa, in zaka ɗago ma sake ɗagawa, in zaka tafi sujjada wani lokaci ko in kai tahiya zaka ɗago, in kai tahiya zaka ɗaga hannunka, da kuma me? Ɗora hannun dama akan hagu. Yace to duka a ɗauke zargi ga wanda zai yi wannan. Ji, shehin ɗariƙa fa yake faɗin wannan. Tamma wani zaka ga wallahu musa'an. Ko jiya ina jin shi yana kwaɓa. Ko jiya, ban san me yasa suke reposting irin wannan. Wai Ibnu Abi Zur'atar Razi. Ce okay, haka sunan malamin yake ko? Ce bari dai in sake ji dai tukun. Wai Ibnu Abi Zur'atar Razi ya maimaita wannan sunan ya kai su uku ko su huɗu. Ce a kai Abu Zur'atar Razi dai ko? Wai Ibnu Abi Zur'atar Razi. Okay, kaman kaji audio ne suka sake reposting ne shi ne. Hai. To wannan shine zamu tsaya mana ta hamarin akai. Abinda kowa ya gane kawai ga sunna. To amma ka samu wai Ibnu Abi Zur'atar Razi. To amma wannan maganan yana buƙatar dan wannan maganar tashi a yi naƙadi ilmiyan, a nuna ma bai san me yake ba irin wannan. Da Allah in an ji odiyon shi, da Allah ji sunan malamin mai littafin ma bai san shi ba. To me zai kawo kenan? Shirme kenan, shirme. Rai zai ce shirme. To irin wannan wai kar mu kasance wai hammun mu kawai wai akan matsala ɗaya kawai, wai ɗora hannun dama akan hagu kawai shine matsalar mu. Cewa wannan khilaful aula. Ma an kai sallah, sallan ka tayi ko bata yi ba? Tayi. Amma shine sunnan manzon Allah? A a. To abin da nake son cimma, wannan littafin na Sheikh Ibrahim Inyas kuma yana da kyau mu sa shi wani lokaci mu karanto muƙaddiman kawai. Dan ɗan ɗariƙa ya ji me shehin shi yake faɗa akan sunna. Ce okay, she yaran nan fa, okay, tafarkin shehin mu suke bi. Ce okay, haka ko? Zaka ga da yawa sun gamsu.
In ka karanto daga gurin taskan shehinsu, hoton shi, a'a, ko ma bai da hoton, ya je kasuwan Kurmi a yi odar littafin Shehu Ibrahim Inyass. To za ka je ne ke kafa nassoshi, dalili da nassoshi na kitabu sunna, da irin su Ibnu Taimiyya fa, Ibnul Qayyim fa. Kaga muka karanta wannan zai solba mana matsaloli da yawa. Ce to, iqtida'an bi sayyidil anam, shikenan. To wannan hanya ta farko ke yaƙi da me? Bidi'o'i. To kuma wannan hanyar ba zai yiwu ba sai muna karatun sunna. Yau asalin madarar sunnar muna karanta ta, to shine zaka samu mun ɗore insha Allah. Amma wai ana yawon wa'azi kawai, wa'azi kawai, to ba zai ba mu natijan da ake nema ba. Za ga guraren da suke karantar da asalin sunna, ba wai sun damu da wa'azi wa'azi ba, za ga sun kai gaci riko da sunnan nasu, alhamdulillah. Da magun za ka ga kawai ana wa'azi kawai, wa'azi, wa'azin reshe, wa'azin reshe, wa'azin samari, wai na santa ko na gefe ko na tsakiya, shikenan shikenan. To za ka ga ma sunnonin gaba ɗaya ma kamar ban ma gane ma ina ma sunnar take ba. Amma ana karatun littafin sunna, ok, shi alhamdulillah, wannan sun fara gane sunna. Mun fara ganewa fa, ba mun gane ba fa. Ce to, karatun littafan hadisai dai, kamar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah yake faɗa, karatun hadisi ji, karatun hadisi. Ok, ina jikokin suke? Jikokin malai na suke? Kaga shi kullum yana maimaita karatun hadisi yawa da aiki da shi. Yanzu abu biyu ke, karatun sai aiki. Shine me? Shine mafita ko zaman lafiya ga al'umma. Yanzu dai karatun hadisi da aiki da shi. To kaga wannan su 'yan ɓangaren nan, ɓangaren mu kenan, ɓangaren mu. Ha, to kaga kaman karatun hadisin ma gaba ɗaya ma yawa kamar suna, kamar ba yaƙar shi, kamar yau suna yaƙan asalin karatun hadisi. Sai dai kamar irin Muktarul Ahadis, yawwa, tunda shi ba hukunce hukunce, kuma akwai hadisai mawdu'ai da yawa, akwai ba'ifai da yawa, akwai munkare wanda ba sa iya ma tantancewa wanne ne wanne ne, kuma shi ba zuwa maka da wasu hukunce hukunce, kawai da an zubo ne ala hurufil mu'jam. To wannan alhamdulillah ana karantawa. Amma littafan da za su zo maka da wai ɗora hannun dama akan hagu a ciki, a ga haka, ko a ce akwai sallama biyu a ciki, akwai irin wannan hadisan, akwai jilsatul okay, istiraha ne ko istirahi wani yake cewa. To zaka ga irin wannan littafan, duk da cewa hadisan manzon Allah ne, amma dai sallallahu alaihi wasallam an sa su a gefe kuma ana tsangwaman su. Ce to yanzu dai mu karanta hadisi tsakaninka da Allah, kuma ka yi aiki da shi, ka yi aiki da shi, shi kenan ka fita daga bidiyoyi kenan, ka shiga cikin sunna. Hanya ta biyu, mala ce tatbiqus sunna. Yau shi din ne wannan, wancan al-i'tisam, wannan tatbiqus sunna fi sulukil fardi wa sulukil mujtama. Tabbaka sunna, mutum akan kanshi ya tabbaka sunna, sannan kuma a mujtama ɗinmu, community mu gaba ɗaya, mu kasance muna aiki da sunna. Ai kaga shikenan, alhamdulillah, shikenan mun kuɓuta daga bidiyoyi ke. Wannan shine zaka samu a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi sulukil fard, mutum shi kadai din shi, in Annabi sallallahu alaihi wasallam mai umarni ko ya hana shi, an gama. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai mai silifas ɗin nan biyu, cire ka wurgar. Kaga yanzu shi akan kanshi ne. Falamma Arafa ar-rajulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khala'ana alaihi, shikenan farama bihima. Kaga yanzu ni kai na ce manzon Allah ya hana kaza, to Manzon Allah ya umarni da kaza. To sannan kuma a matsayin.